Mata gaskiya malam sun yaba ma wannan kafa mai albarka ta DITV Alheri Radio, suka ce gaskiya kuna ɗauko matsalolin da suka dame mu, tunda kaga mace in bata iya kare kanta daga mijinta bai taimaka mata tsare mutuncinta ba. Kaga yanzu wannan matan da ka ba da labari, abin da ya jawo mata ta yi zina, mijin baya nan ne.
Sosai.
Ita kuma ba za ta iya jurewa ba.
Sosai.
To kuma abin da ke sa suka ga da auren suke bin wasu mazan malam, na farko in an yi in ba aka yi sa'a zai ga wata in ta yi sa'a gidan auren yana da inda za ta zauna, yana iya ba ta abinci, to in ta fito ba ta san inda za ta sa kanta ba.
Na'am. Gaskiya ne.
To kuma ba za ta iya haƙura da rashin mijin ba.
Sosai.
To da ƙarshe sai kaga kuma dole ita dai gaskiya ta yi sai ta sa ma Allah nan.
A to ni akwai shekarun da wata ta zo ta ce min, malam, eh, tun tana cewa ka tayar da addu'a, ta ƙare ta ce ka gani ji nake kaman bashi.
Saboda ƙwaƙwalwarta ba ta iya ɗauka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Me ya faru? Ta ce to malam, na kai point of no return, wurin da na kai gejin da zan kai. Saboda ko magana nake da namiji malam, sai in ji ni kawai kamar haka irin ai ruwa a ɗauke ɗin nan.
La hawla wala quwwata illa billah.
Haka haka yake gudana. To ire-iren waɗannan abubuwa kaga akwai matsaloli.
Akwai matsala. Akwai matsala malam.
To mutum na yana tunanin wai ai wai shi ya siyo nama, ya kawo kifi, ya yi kaza, to ta ci kifin ta sha nonon. Shi kuma meye gudunmawarsa, mai wace rawa ya taka?
Yake gaskiya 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 mazaje akwai matsala fa malam, akwai matsala fa, akwai matsala fa, akwai matsala fa.
Dole dole a gyara.
To malam, wani abu da su mata suke magana wanda yana daga cikin matsaloli, duk da su mata ko wace in ta ga namiji musamman take so mace za ta iya ƙoƙarinta ta ga ta same shi.
Na'am.
To amma abin da suke ɗan mantawa, abin da kike yi na shiga gaban mijin wata a gidan aure, nan gaba ke ma za ki zo ga wannan matsayi wata ta shiga gabanki akan mijinki.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Malam, wannan yana daga cikin matsalar da ke sawa wasu da gangan suke ɗaukar hankalin wasu mazaje har su raba su da tunaninsu akan iyalinsu. Wata ko a waje ce, wata budurwa ce, wata kuma dai 'yar rayuwa ce. To a haka sai ka ga lissafinsu baya kan matarsa amma yana kan wa'yancan.
Ta wajen.
Eh, wani lokaci kuma sai da za ta kira shi ko a waya ko a wani abu daidai lokacin da iyalinsa suke buƙatuwa da shi, kuma ta ɗaukar mashi hankali, sannan ya zo ya ta hauka da rashin nagarta a cikin iyalinsa. Wannan matsala tana daga cikin babban matsala da ke damun mata malama, sai ko ka fahimce ni ba.
Ni na fahimce ka, wato galibi abin da kake so ka nuna yakan kula da ta waje fiye da ta ciki.
Yawwa. Fiye da ta cikin gida.
To akwai sau da yawa kasawa irin tamu ta maza. A wata rana Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu an ya kai wa abokinsa Abu Darda ziyara. Allah ya kara musu yadda.
Amin.
Sai ya ga matar Abu Darda cidin cidin. Ya ce, me ya faru na ganki haka? Sahibi na bai nan? Na ce yana nan. Shi ka san mutum ne wanda yake azumin shi da rana, ya yi ƙiyamun laili ɗin shi da daddare. Da haka shi mace ba tana gaban shi ba. Sai na ga to in ma na yi kwalliyan na gyarawa zan ma kwalliya. Akwai wacce ta kira ni take ce mani bayan ta gama tambayoyi, ta ce malam ba yaban kaina nake ba. Malam, Allah ya mani duk irin abin da yake wa mace. Amma in ma na gyara ɗin na yi, wa nake gyara ma? Saboda shi wani mutum ne maujudun ka ma'adum, yana nan ne kaman baya nan.
La hawla wala quwwata illa billah.
To abin da nake so in ce, mu muna da kasawa irin tamu. Daidai gwargwado irin ɗan shuwan nan na hammata, siyo mata mutum ya bata ta ɗan masa ado. Ɗan turaren nan ko da irin fashion ɗin nan 700 600, siyo ka bata ta fesa. Yar atamfan nan ko da ta 3,000 ne, ko da adashi za ka yi, siyo ka bata ta ɗaura a gindinta ta yi maka kwalliya ka gani. To amma da yawa daga cikin mu ba haka muke ba. To tun da kaga ba da shekarunta za ta yi ba, ba kwalliya take da shi, kai baka siyo mata abin da za ta yi ba. To akramaka Allah, kana da tunanin matan waje waɗanda suke da zafafan turarurruka da zazzafan ɗinki, in ba wanda Allah ya tare ba, in ya ƙyallara ya ganta ya za ya kula ta gida?
Eh. Eh. Wallahi malam, abin da ka da wuya an ce gurguwa da auren nesa.
To shine matsala. An saki mata yadda ka san bayi, ba wani abu da suke yi na kwalliya sai to mace ta yi aiki, ta yi girki, kila ta yi daka, ta yi jajjage, sai ka ji ta kaman ƙato.
Kai. La hawla wala quwwata illa billah.
Ba ɗan wani turare, ba wani ƙanshi, kuma laifina ne ko shi da bai siyo ba. To sai ka ji mutum yana kyaranta, ta shigo ɗaki tana warin girki. Kuma shi ya kamata ko da adashi zai yi na waɗannan abubuwa, ya ce in mai da matata bil adama, ya kamata yi, tunda ba sata za ta yi ba. To ita ko matar waje ko 'yar waje, dama Sana'a ta ɗauki wannan, ta bi wancan, ta bi wannan, za ta iya siyan turare na 50,000 domin ta daɗa ma wani.
Wallahi gaskiya.
To akara makalla, ya za a yi ƙwaƙwalwa tun da dama tana da nau'i na taɓuwa, ya za a yi ta daidaita?
Ba za ta daidaita ba.
To sai ya zo ya jingine ta a nan, kamar da Ƙur'ani ke cewa fatadharuha kal mu'allaqa.
Kal mu'allaqa.
Sai ya jingine ta, tun da shi yana da 'yan dabaru da yake a waje da wata. Nan ko in za su shekara ya dai ya yi brush ɗin shi, ya wanka, ya tashi ya fita. Amma matar ba ta iya sanin dalilin da ya sa yake wannan aiki.
Yake wannan.
To ina jan hankulan maza, matayen nan duk abin da ya dace na kwalliya wanda bai saba ma shari'a ba, to a wuyanmu ne ya kamata mu musu.
Me haƙƙi na ran tashin alƙiyama ga mazajen da suke cutar da matansu a irin wannan bagire?
To hadisi ya ce za su tafi a shagide.
A ran tashin alƙiyama.
A shagide. Duk mutumin da bai adalci tsakanin iyalansa, to a shagide da kasan mutum ya samu casual paralysis, irin bai shanyewan ɓarayin nan, haka zai tashi yana ɗingisa. Ai maganan aure wato yana da kyau ne ma mu malamai a dinga shirya semina musamman na yadda mutum zai zauna da aure da mata. Saboda da yawa auren ake ba a san haƙoƙinsa ba, haka makalla. Matan namu ma sun fi mu sanin haƙƙin auren. Auren ake ba a san yadda yake ba. To duk dai kusan kashi 80 na matsalolin aure yana gindin liman. Yawwa, akwai mamu su ne suke biye kashi 20.
Amma kashi 80 yana can gefe.
Yana wurin liman. To ai shi liman shi ne yake da riƙe da stiyari.
Stiyari na.
Yawwa, ka san ai ko rafkanuwa yayi, ko da baka samu sallan ba, in dai wato ko da ba a yi rafkanuwan da kai ba ka samu sallan, kai ma sai ka yi.
Eh, to Sai ka yi. Amma matsalar shi ta shafe ka.
Ƙwarai da gaske. Sosai.
To ga wanda suke biye da mu ne za su fahimci wani limami ne mala yake magana a kai, la'akari da makon da ya gabata mun yi bayanin cewa ya ce ya kasa matsalolin na gidan aure gida biyu, ya ce akwai liman akwai kuma mamu. Shi limami ɗin shine maganar rayuwa ta tsakanin aure, wanda mata ba za su iya rayuwa ba, mafiya rayuwa su ba ta inganta sai da wannan. Hatta mu kanmu maza mu ba mu dawa cikin hayyacin mu, cikin natsuwan mu, sai tare da wannan mu'amala. To su sai kaga suna wofantar da wannan da haƙoƙan iyali. Shine muka ce malam ya sake dawa domin mu ci gaba daga inda muka tsaya. Bakon mu shine a Sheikh Hamis Sa'id, Dr. Hamis Sa'id Al-Misri.